Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mate gam?
Masha Allah, zamay. Mataaray hiiray?
Mataaray hiiray? Mate araŋ go? Talasim.
Tagalasa.
Talasam. Lafiya, lafiya ko?
Lafiya, lafiya.
To, alhamdulillah. To, yau za mu yi Hausa nan. Allah muna gode masa tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan babban fili na wa'azi na wannan masallaci.
Masjid.
Masjid Ghaddul Mushriq Al-Islami a wannan gari na Balleyara, a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar, Jamhuriyar Nijar, a gaban manya-manyan bayin Allah, manya-manyan malamai, shugabanni, jami'an gwamnati da 'yan kasuwa da ɗaliban ilimi, duka ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu marra sani. Insha Allahu ta'ala, a wannan ɗan lokaci namu gajere ba mai tsawo ba, zan yi magana ne akan abin da ya shafi wato rayuwar matasa da dalilai da yake sa matasanmu suke lalacewa, suke kaucewa daga hanya, har suke zamantowa matsala a cikin al'umma. Don idan ba mu gyara matasanmu ba, to da sauran rina a kaba, in ji Bahaushe. Kuma iyaye da Allah ya ba su dama, ya ba su haihuwa, to ya kamata su kula da 'ya'yansu, musamman a lokacin da suke matasa masu jini a jika, masu ƙarfin ƙashi, masu ƙarfin ƙwaƙwalwa, masu lafiyar jiki, masu lokaci, wanda rayuwarsu take cikin haɗari matuƙar ba a matso da su kusa aka musu tarbiyya ta Musulunci ba. Tarihin Musulunci ya tabbatar waɗanda suka ba wa addini gudunmowa su ne matasa masu ƙarancin shekaru, wanda Musulunci ya yi alfahari ya amfana da su. Manzon Allah ya tara waɗannan matasa masu yawa a ƙarƙashinsa, ya sanar da su Allah, ya koya musu karatu, ya taimake su a rayuwarsu, ya kuma nuna musu daidai, ya naɗa su shugabanci tun suna yara don su koya tun da wuri, ko da bayan ya bar duniya addinin Musulunci ba zai wulaƙanta ba, ba zai tozarta ba. Su Ali bin Abi Talib, su Jabir bin Abdullah, su Abdullahi ɗan Abbas, su Abdullahi ɗan Umar, su Sayyidina Usman, duk shekarunsu lokacin da suke gudanar da hidimar addini za ga ba shekaru ne masu yawa ba. Waɗannan dole idan kana maganar Musulunci, dole ka kira sunansu, don su ne suka ba wa addini kariya, suka taimake shi, suka agaza masa. Allah ya yi bayani akan matasa na ƙwarai a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Fitya jam'i ne na fata, matashi. Matasa ne suka yi imani. A cikin Suratul Kahf yana magana akan ƙissar Ashabul Kahf. Matasa ne, yara masu jini a jika, suka yi imani da Ubangijinsu. Allah ya ce muka ƙara musu shiriya akan shiriya. Haka abin yake, ba zai canja ba. Duk lokacin da al'umma take so ta samu ci gaba da nasara, Daga nan zuwa shekara 100nta mai zuwa, to dole sai ta tanadi matasanta, ta matso da su kusa, ta koya musu shugabanci, ta koya musu tausayi, ta koya musu jin ƙai, ta koya musu kishin addini. Kamar yadda kuma ya zama dole ta koya musu kasuwanci, ta koya musu mu'amala, ta koya musu noma, ta koya musu sana'a, ta koya musu dogaro da kai. Da waɗannan abubuwa ne matashi yakan iya tsayawa ya amfanar da mutum 1000 shi kaɗai, mutum miliyan shi kaɗai. Yaro ɗaya, matashi ɗaya, idan ya ginu ya samu tarbiyya mai kyau, zai iya riƙe gidansu, ya riƙe maƙotansu, ya riƙe garinsu, ya riƙe al'ummarsa gaba ɗaya. Musamman matashi musulmi wanda yake karanta Alƙur'ani, yana ƙara masa imani, yana ƙara masa kusanci da Allah. Musamman matashi musulmi da baya shan giya, matashi musulmi da baya shan wiwi, baya shan taba, matashi musulmi da yake baya fashin sallar jam'i, matashi musulmi da yake da shi ake hidimar addini, matashi musulmi da yake ƙoƙarin neman na kansa, yana noma, yana sana'a, yana aikin ƙarfi in ya samu, yana shiga kasuwa, yana zuwa gona. Idan an zo ilimin addini, shine a gaba. Idan an zo ilimin zamani na boko, shi ma shine a gaba. Su ne a cikin sojojinmu, su ne a cikin 'yan sandanmu, su ne a cikin kwastam kwastam namu, kuma su muke so mu samu a cikin matasanmu, a cikin 'yan siyasarmu, ba don komai ba saboda gobenmu ta kyau. Al'ummar musulmi, mutanen Nijar, ya ku 'yan uwana matasan Balleyara, yau karatun da ku nake, kuma ku ne a gabana, sannan saƙo ya ishe ga sauran matasa na duniya gaba ɗaya wanda suke jin yarena, suke fahimta. Ku sani cewa babu rayuwa mai tsada irin rayuwar samartaka, lokacin da yaro yake matashi, in Allah ya bashi seti, Allah ya ɗora shi akan daidai, to rayuwarsa tana zama mai albarka a garinsa da ƙasarsa da al'ummarsa da siyasarsa da mu'amalarsa. Kowa yana cin moriyarsa, kowa yana amfanuwa da shi. To amma kash, abin da yake faruwa yau, maƙiyanmu, abokanan gabanmu cikin kafirai, Yahudu, Nasaru, Turawa da sauran wanda ba sa son Allah, da ma baƙaƙen 'yan uwanmu da ba sa son ci gaban musulunci da ci gaban al'ummar musulmi, suna nan sun kafa mana kafan zuƙa. Yaya za su kautar da waɗannan matasa da muke muku magana? Musulunci na neman su, waɗannan masu aƙidar kafirci, masu taimakon Yahudanci, masu taimakon baɗala da ɓarna da fasadi, suna neman su, suna neman matasa maza da mata. Ba yara maza kaɗai suke bi ba, har 'yan matanmu. Da haka in ba ka yi da gaske ba, kai a matsayinka na uba, za ka zo ka haifa musu ɗa ya je ya kai musu aiki. Kai ka ciyar da shi, kai ka shayar da shi, kai ka rene shi, kai kai masa duk abin arzikin da za ka masa, amma kuma ya faɗa hannun abokanan gaba. Su suke ce masa yayi yayi, su suke cewa kar yayi ya bari. Baya tunanin ka, jira yake kawai ka mutu ya ci gadon ka, ya binne ka, ya ci gaba da mu'amalolinsa na rayuwa, ya ta ɓarna da fasadi a bayan ƙasa. 'Yan uwana matasa, ku sani cewa akwai masu buƙatar ku da yawa. Mutanen kirki suna buƙatar ku, mutanen banza ma suna buƙatar ku. Munafukai suna buƙatar matasa, 'yan caca, 'yan giya, 'yan zina, 'yan kiɗa da rawa da waƙa, 'yan yaɗa ɓarna, 'yan ta'adda, 'yan bindiga, 'yan tada zaune tsaye, 'yan tada ƙayar baya, duk suna buƙatar matasa, don duk matasan nan su ne makamashin da ake amfani da su wajen yaɗa duk wata ɓarna da ka sani a cikin al'umma da tada hankalin mutane. Idan ana so a raba kan hankalin mutane, To da matasa ake amfani. Idan ana so a kawo sharri a cikin al'umma ya tafi da wuri-wuri, to matasa ake bawa. Duk abin da matasa suka karɓe shi, to ƙarfi yake yi. Idan addini ne matasa suka karɓa, to ƙarfi yake yi. Haka kuma in shakiyanci ne da shaidanci matasa suka karɓe shi, shi ma ƙarfi yake yi. Da haka duk lokacin da mutum mai barna ya zo ƙasarku, ya zo garinku, yana so ya shuka wani abu ya yaɗu da wuri, to yana fara kama maƙogwaron matasa ne, ya ba su kuɗi, ya kira su taro, ya tattauna da su, ya ce musu shine yake son su, ya gaya musu ƙasarsu ba ta son su, ya gaya musu ga roman duniya, shi yana da kuɗi a hannunsa, yana da daloli a hannunsa, yana da sifa a hannunsa, yana da nerori a hannunsa. Kai kuma me kake da shi? Illa ka ce ɗan uwanka ne, ɗan garinku ne kawai. Da haka sai an mai da hankali kuma an nutsu, kar mu zo mu yi kuskure. Ni'imar da Allah ya bamu, gata da Ubangiji ya yi mana na waɗannan yara matasa makamashin alheri, a zo a mai da su makamashin sharri. Hanya ta farko da ake bi wajen dulmiyar da matasa shine al'ilamu wa teknolojiyatul hadisa, kafafen yada labarai da ilimin technology na zamani. An ɗebi matasa an halakar da su da yawa, balma a iya amfani da shi ya zama ɗan tada zaune tsaye a cikin ƙasarsa. Wani lokacin sukan kira mutum har ƙasar waje, akan yi taro, a yi musu biza, a yi musu passport, a ɗauke su a kai su manya-manyan tarurruka, a haɗa su da Turawa, a ce yanzu ga wayewa nan ta zo, duk kuna zaune a nan kuna bacci ba ku sani ba. Sai yaro ya shigo cikin ku ga ya canja tunani, inda kuke tunkara ba shi yake tunkara ba, duk zai nuna cewa ku wawaye ne, ba ku san ma me kuke ba, ku da shugabanninku da malamanku. Ya je an masa barbara, ya je an wanke kwakwalwar, ya je an ɗura masa wata manufa, a zo a yi amfani da shi a rugurguje ƙasarsa, kuma a yi amfani da shi a rugurguje addini da masu addini. Wannan yana faruwa. Akwai tarurrukan da ake na matasa a cikin ƙasashensu, ba sai sun hau jirgi ba, ba sai sun bar wata ƙasa ba, a'a, a cikin gidajensu, a cikin garurukansu, za a iya ɗaukan wani mai sifarsu da launinsu, mai magana da yarensu, ya zo ya ja hankalinsu, ya ɗora su akan wani abu. Ba lalle su iya farga su gane ba sai bayan shekaru masu tarin yawa. Sai mutum ya wayi gari ga cewa ai gaba ɗaya bai da amfani a ƙasarsa ko addininsa. Waɗannan kafafen yaɗa labarai akwai wanda suke aljihunmu, kayan kallo, kayan ji, kayan sadarwa. Wannan a wayoyinmu ne, mu za mu saka data, mu sa giga kaza mu kalla, su turo mana mu kalla, su canja mana tunani. Akwai wanda ake yi gina gida, a gina wuri, a gayyaci mutane su zo, irin su gidajen sinima. Duk inda ka ga gidan sinima, ku ji ya ku matasa, ku riƙe wannan, duk inda kuka ga gidan sinima, to akwai wata manufa a wannan gidan sinima ta lalata tunanin matasa a cikin gidan siniman nan, ko na waye kuwa. Hanyoyi ne da ake bi ake amfani da masu shi, ko sun sani ko ba su sani ba. In mutum ba gidaje ne, ba zai iya ganewa ba. Za a yi amfani da shi ya buɗe gidan sinima, ya ta saka fima-fimai, a yi ta kalle-kalle wanda za su gurɓata tarbiyyar matasan garin. Gidan sinima matattarar ɓarayi ne, gidan sinima matattarar 'yan shaye-shaye ne, gidan sinima gida ne da ba a tacewa, kowa yana iya zuwa. Ana yin mitin ɗin ɓarna da ta'addanci a cikin gidajen sinima in ba ku sani ba. Ana shirya zinace-zinace a gidan sinima, kai ana lalata 'yan mata a gidan sinima. Idan mutane sun rasa inda za su je su yi taro, ba za a sa musu ido ba, sukan iya shiga gidan sinima su zauna da sunan sun je kallo a gidan sinima, su shirya muku ta'addanci a garin ku, ba ku sani ba. Amma shi mai gidan sinima An biya shi kuɗin tiket ya saka aljihunsa, bai sani ba shi ɗin an yi amfani da shi a matsayin makami wajen yaɗa sharri a cikin al'umma. Kuma wannan sharrin ba sai na goya muku kaza kaza ba, anwa'u shar duk da kuka sani, duk wani nau'i na sharri, iya wautar ku, iya yanda suka karanta ku, iya yanda za su shuka muku wannan ta'adi da wannan barna. Matasa ku kula, matasa ku kula. A gidan sinima ana sai da ƙwaya, a gidan sinima ana sai da wiwi. Ba wani wanda zai kafa doka ya ce kar a sayar. Wani bai iya shan taba ba, a nan gidan sinima zai koya. Wani bai iya shan ƙwaya ba, a can zai koya. Kuma abun mamaki, gidajen sinima sun samu ƙarfi, a tsakiyar unguwa ake yin su, a cikin gari ake yin su, suna da lasisin su, suna yi hankalinsu a kwance, ba su da damuwa, ba su da tashin hankali, kuma ba wanda zai ce da su uffan, kuma ba a screening, kuma ba a tacewa. Don haka matasa, muna sanar da ku, daga cikin hanyoyin da ake bi ake lalata ku shine taro a gidan sinima, gayyatan ku gidan sinima, ku je da sunan kallon ƙwallo ko da sunan kallon fima-fimai ko kaza ko kaza ko kaza da sauransu. Gidajen talabishin da na gwamnati da wanda ba na gwamnati ba, su ma ana amfani da su wajen juya tunanin yara matasa. Ya danganta ga irin shirye-shiryen da ake sawa. Idan mutane suna so su dasa wani abu a cikin al'umma, to suna kama gidan talabishin. Yana da tsada, yana da muhimmanci, saboda kowa yana zuwa yana kalla. Da haka idan aka samu gurɓatattun ma'aikata wanda ba su da kishin ƙasarsu ko kishin addininsu ko al'ummarsu, to ana iya amfani da su a ba su abun duniya su yi ta saka shirye-shirye waɗanda ƙarshen wannan shirye-shiryen manufarsu shine ya za su gurɓata tunanin yara matasa, yaya za su raba su da addininsu, yaya za su cire musu kishin ƙasarsu, yaya za su sanya musu son wasu. Kana nan kana baƙi ɗan Afirka, a yi ta yi maka shirye-shiryen da zai sa maka son Bature. Ba sai an maka aya ko hadisi ba, za a yi ta kawo maka wasu abubuwa ne da ka ji kana son Bature, kana son ɗan kaza, ɗan Amerika, ɗan kaza, ɗan kaza. Shi kuma baya son ka, shi kuma zai sa ka so shi. Da aka sai ga yaranmu sun wayi gari suturarsu na nasaru suke sawa, na Turawa suke sawa. Askin da za su yi an koya musu a can. Magana ma wasu sun wayi gari ba sa yin magana sai irin na waɗancan. Da haka rayuwarsu kawai gani suke in ba irin rayuwar Turai ba, to rayuwa ce ta wahala, rayuwa ce ta kunci. Ba Turai din suka je ba, ba ko ina suka je ba. Ghazul fikri ne ake cewa, yaƙar tunani. Cikin shirye-shiryen da ake sa musu a gidan talabishin yau da gobe, da wanda suke zuwa gidajen sinima suna kallo yau da gobe, a nan ne aka canja tunaninsu. Shekara 1, shekara 2, sai ku ga ga yara tari guda kuna tare da su, amma ba sa yin tunani irin naku. Da an tashi wargaza ƙasar ku, kawai cewa za a yi ku yi kaza, sai ku yi mamaki, ku ɗauka abokin gaba ya zo ne daga waje. A'a, 'ya'yanku ne aka maida muku su abokanan gabanku, saboda an hana su su yi al'adarku. Kaga Bahaushe ko Bazabarme ko Buzu ko Bafulatani ko na abu ya wayi gari yana kyamar al'adarsa, an maida masa al'adarsa da ɗabi'arsa ƙauyanci ne, yana koyi da Turawa. Su cire muku al'adunku a cikin tsarin karantarwarku, su cire muku addininku a cikin makarantunku. Kaga karab kacab abin da ake karantawa a cikin makarantu babu al'adunmu da za mu tuna yaranmu su riƙe yarenmu, babu shi. Sannan babu tarbiyyar Musulunci ta addininmu. Tunani ne kurin na Turawa ake dasawa yara. Duk yaron da ya shekara 5, 6, 7, 8, 9, 10, ana zuba masa wannan gubar a cikin kwakwalwarsa. Dan ka ji shi wata ran a Faransa ko a Amerika yana yaƙi da kai, kar kai mamaki. To ai daman kai ka bashi dama, kai ka koyar da shi a gida. Kuna fahimtar karatu na? Kuna gane bayani na? To duka waɗannan hanyoyi ne da ake bi na zamani a cikin ruwan sanyi. Yanzu ba sai an yi yaƙi da bindiga da makami ba fa, a'a, a cikin gidajen ku za a yaƙe ku, ku da kanku za ku zo ku yaƙin.
Kyauta, ba sai sun kashe kuɗi ba. Duk ƙasar da kaga ana yaƙi a cikin ƙasashen duniya karab kacab, na gaya maka, ka je ka gani, wallahi sai da aka yi amfani da 'yan ƙasar. Su waye kuma? Matasa ne. Dattijo tsoho mai shekara 60, 65, 70 zai je ɗauki bindiga ne ya shiga daji? Yaro ƙarami ɗan shekara 3, ɗan shekara 4, 5, 6 yana ganewa ne? Ku matasa ku ne ake nufata, ku ake ba wa makami a ce ku shiga daji ku zama 'yan ta'adda, a ziga ku a ce muku ai ƙasar ku bata muku adalci, ba a ba ku abinci, ba a muku kaza, ai kaza. To waɗannan zalunci suke, su shugabannin naku na zalunci. To ku kuma an ɗauke ku an kai ku daji, ku kuma kashe mutane kuke, ku kuma ba zalunci kuke ba? Me bambancin ku da waɗannan? Wanda ma waɗannan suna cikin mutane, su musu hanya, su musu kaza, su musu kaza, sun rage musu. To ku kuma kisa kuke yi, ku kuma tada zaune kuke, ku wuta kuke hurawa, ku ɓalla gate kuke yi, ku kaza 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 kuke yi. Mutum ya wayi gari ya zo yana yi wa bature aiki, yana cikin ƙasarsa amma yana yi wa bature aiki, bai farga ba. Wannan shine abin da nake maimaita muku, malamai suke ce da shi ghazwul fikri. A yaƙi tunaninka. Kana zaune cikin gidan iyayenka amma tunaninka ba tunanin 'yan ƙasarka ba ne, tunaninka ba tunanin addininka ba ne, tarbiyyarka ba tarbiyyar musuluncinka ba ne. Tuntunin an nuna maka addinin musulunci ci baya ne, ba ci gaba ba ne. Idan mutum ya zo yana magana addini ma dariya kake masa, kuna ganin ai ƙauyanci ne, yaushe za a zo ana magana musulunci yanzu? To ku kula, gidajen sinima, gidajen kafafen yada labarai, tele-tele, ana iya amfani da su in ba an yi da gaske ba, an sa masu amana ba, za a yi ta saka shirye-shiryen da za ku ga suna lalata tarbiyyar yara ne. Kafafen yada labarai da ake da su, tashoshi-tashoshi na waje, yanzu idan ka buɗe tibin gidanka, in kana da satellite, sai ka ga tasha 100. Ba duka tashoshin ne fa na arziki na kirki ba. Galiban duk wanda ya gidan talabishin, ya gidan TV, yana da wata manufa da yake so ya yada. Tuntuni Yahudawa sun saye kafafen yada labaran nan, sun kafa gidajen TV TV nasu da gidajen rediyo rediyo nasu. Kana zaune a gidanka zaka kunna kana kallon su. Akwai inda za ga rawa kawai ake kunnawa, sai ka tambaya me amfanin a rinka nuna mutum rawa? Ba Yahude kenan, ya lalata maka addininka, ka zama kai ba abin da kake sha'awa sai kallon rawa. Akwai wanda ma'aikata ake, mawaka ake sawa 24 hours, awa 24 mawaka ne. In wannan ta gama waƙa ta yi, wannan ta yi tsirara, wannan ta yi da gajeren wando, wannan ta yi kaza, wani ai ana runguman juna, wani ai ana gaba ɗaya abin da ake kallo kenan. Akwai tashoshin da ake yin su, su kuma canja tunanin yara ne. Yaro ƙarami tun yana ƙarami da program ɗin yara, program na yara ƙanana za a sa yara suna kallo suna sha'awa a ciki, amma an samu ƙwararru wanda suke program ɗin sun canja tunanin yara a ciki. Yanzu kamar cartoon cartoon, malam, me kuke cewa cartoon a nan? Hoton cartoon da ake kallo, me cartoon? Eh, dessin animé, dessin animé ko? To irin wannan dessin animé, cartoon cartoon da ake kunna wa yara, wallahi duk wanda zai kunna wa yaronsa a gida, to ya tsaya ya karanta shi, ya gan shi, ya tabbatar shi ma suna canja tunanin yaranmu a ciki. Na farko dai ba za a sa musu hoton masallaci ba kwata-kwata. Ba za ka taba ga an sa hoton liman da rawani a ciki ba kwata-kwata. Ba za ka taba ganin shigan musulunci ba kwata-kwata. To sai a koya musu barna. Ya kama mace, ya cire mata wando, ya cire nasa wandon, ya cire gabansa, tana dariya, tana dariya, ya kwantar da ita, kawai ya sadu da ita. Amma ku iyaye kun sa wa yara kun tafi ne a yi, ba ku san me yaran ku suke kallo ba. To wallahi yaron ka tun yana shekara 6 za a iya canja mai tunani, a raba shi da addini, a koya masa shakiyanci, kuma da kuɗin ka kai ka siya ka bayar. Kaga nan ba bindiga aka sama ba yi. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Akwai tashoshin da kyauta ne ake gani, malam, kyauta. Ka'idan gidan TV ya kamata sai ka biya kuɗi yayi. To.
To akwai tashoshi, alqanawatul fada'iyya al'alamiya na duniya ɗin nan gaba ɗaya. Kawai da ka danna kawai zaka shiga ne, babu barnar da babu. Duk abin da ka sani malam, in kana nema za ka same shi. Ya ku matasa, kun shirya taren wannan yaƙin? A wayarka abin da ake turo maka na hotuna, ku duba Facebook, kamar Facebook, bari buga muku misali. Duk da ka buɗe hoton rawa a wani shafi a Facebook, to kullum in ka buɗe sai ga an turo maka wannan hoton. In kai ta bi, abin da ka ga ka nuna kana so, shi za ka yi ta samu, shi za ka yi ta samu, shi za ka yi ta samu, shi za ka yi ta samu. Sun gama saita mu. 'Yan Facebook fa sun san me kake so kai. Kana nan Nijar ko kana Najeriya, da wayarka kamfanin Facebook sun san abin da kai kake so, don haka za su rinka turo maka shi, kuma shi za ka yi ta kalla kullum kullum, ana ciran datarka. Sun yi nisa, mu kuma muna bacci. Tunda mun zama baƙaƙe, shikenan sai muka yi mai da tunaninmu ma ya zama baƙi. Shi bature abin da ya ɗauki baƙin mutum dabba, shi yasa suke shigowa ƙasashenmu su yi mana mulkin mallaka, su kwashi dukiyarmu, suna ganin ai mu wawaye ne, mu dabbobi ne. Akwai wani bature ma da ya magana ta yaɗu a duniya, ana faɗa cewa ai Afirka gaba ɗaya, mu baƙaƙe 'yan Afirka kawai dabbobi ne aka ɗauka aka ɗora su akan dukiya. Gaba ɗaya ƙasashen Afirka arziki ne da dukiya a ciki, wanda sun fi wasu manya-manyan ƙasashen duniya arziki. Ƙasa ɗaya a cikin ƙasashen Afirka wallahi za ta fi ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen Turawa arzikin ƙasa. Shi yasa suke ƙoƙarin dole su shigo cikin mu ta dolen dole, ko ta hanyar lalama, ko ta hanyar kamfanoni, ko ta hanyar samarinmu matasanmu, ko kuma da ƙarfin tuwo su shigo su mamaye mu, su yi ta cin arzikinmu, su hana mu. Sun fi mu sanin ƙasarmu, sun binciko duk arzikin da ke cikin ƙasarmu. Duk wani arziki da ke cikin ruwa sun binciko, wanda za su bayyana su bayyana, wanda ba za su bashi a littafin su bashi. Su yi ta haɗa mu faɗa. Duk inda kaga ana faɗa a ƙasashenmu na Afirka, ku je ku rubuta, duk inda kaga ana faɗa a ƙasar Afirka, to inda ake faɗan nan, to akwai wani arziki na wannan ƙasar. Me yasa ake faɗa a wurin aka sa 'yan ta'adda? Dan kar ma ku ce za ku zo ku tone wannan arzikin. Na ba ku assignment kuma ku bincika, ko a Najeriya, ko a Kamar, ko a Chadi, ko a Niger, ko a ina ne, duk inda ka sani in dai ana faɗa a wurin, in dai an tara 'yan ta'adda a wurin, to akwai arzikin ƙasa a wannan wurin. Saboda me? In an ɗauki hankalinmu da faɗa da yaƙe-yaƙe, sai dai in taron addini ne, kai ko taron addini ne sai sun yi ƙoƙarin su gaya za su wargaza shi. Ka kula, ka zama mai hankali. Taron bal ne, akwai wakilansu a ciki. Ko ba komai dai a hana ka yin sallah akan lokaci, ko ba komai a sa ku faɗa, ku ta ashar da juna. Ɗan bal ne zai yi awa 1 yana kallon bal, daga tashi daga ƙwallon ya dawo gida sai ya zo a yi awa 3, awa 4 ana musu akan wannan bal ɗin da aka kalla. Sun cinye lokacinka a banza. Amma idan ka je wa'azi, in ka koma gida, ba wani abokinka da za ku yi ta hiran wa'azin da aka yi. Wataƙila a hanya ma ka manta abin da aka faɗa. Haka gidan fim, ku tsaya ku lura. Duk lokacin da samari matasa suka je gidan fim suka yi kallo, sun yi awa 1, awa 2 suna kallo, to za ka ga har su dawo a hanya suna ta hiran wannan fim ɗin, har su koma ɗakinsu na kwanciya suna ta hiran wannan fim ɗin. An ɗauke muku tunaninku gaba ɗaya, lokacinku ya koma kan wannan. Amma ba za ku je makaranta, littafin da aka baku na hadda, ku dawo kuna tattauna a kai ba, ba za ku yi ba. Bal ma an nuna muku ma ku kyamaci malaman addini, an nuna muku ki kyamaci gurin wa'azi. Duk inda makaɗi ya zo gari ko wani mawaƙi shahararre, to gari kamar zai tsage, kowa sai ya fito, saboda shaidan ya zo kuma yana kiran almajiransa shaidanu. Sun gama da mu, sun yaƙe mu a cikin gidajenmu. Duk abin da za mu bi Allah, To ba za su bar mu ba. Hatta jami'o'i, universities, duk inda samari suka taru a jami'a suna karatu, nan ma akwai inda ake caccanja musu tunani ta hanyar ƙungiyoyi na ɗalibai, ko kuma ta hanyar ma dasa ɗalibi ya zo ya karatu a jami'a, ba satifiket ɗin yake nema ba, a'a, aiki yake yi wa wata ƙungiya mai ɓarna a ƙasa. Baka gane ba ko? Ɗalibi yana iya shiga jami'a daga level 100 shekara ta farko har ya shekara 4 ko 5, wani lokacin ma ya kada kansa. Ba takardar yake nema ba, ana bashi maƙudan kuɗi na albashi. Ya shigo ne ɗan leƙen asiri ne, wani tasiri zai yi a cikin ɗaliban makaranta, sai ya yi ƙoƙari ya dasa wata dasisa da wani makirci a cikin ɗaliban da yake kwana da su a ɗaki, da wanda yake abokantaka da su, da tarurruka da ake na ɗalibai. Zai shiga kuma sai ya shigar da wani ra'ayi. Zai ɗebi mutum biyar, shida, bakwai, da an zo ana taro a ce mu kaza muke goyon baya, sai an mana kaza. Shikenan sai kaga ana shigo da barna cikin jami'a, sai ka ji ana cewa ai ra'ayin ɗalibai ne. Wakili aka sa yayi aiki, yayi influencing, ya ja hankali na samari matasa, amma ba su gane ba. Yanzu idan mutum yana so ya san sirrin ku a garin nan, sai ya ɗauko wani, sai ya ba shi shago ya kama sana'a. Ba neman kuɗin sana'ar yake yi ba, a'a, ya ajiye shagon ne dan daga shagon zai iya gane meye matsalar ku, balle yara, meye kuka rasa, meye kuke so, mai ba so. To tunda ba ku da tsari, duk wanda ya zo zai shigo ba a bincikensa, to shikenan. A wannan zaman shagon zai iya karance garin nan a shekara 3, shekara 4, duk abin da suke so su yi na rashin gaskiya za su iya yi. Akwai wanda ake sa su a makaranta, akwai wanda ake sa su a guraren sana'a, akwai wanda ma suke buɗe shaguna ko suke bin ƙauyuka suna kasuwanci, duk akwai su. Kai, akwai wanda yake zuwa gari ma da sunan mahaukaci. Ku ga mutum kamar mahaukaci ne, a kasa gane daga gari wani gari ya zo, ya ɓata rigarsa, ya ɓata, yana kwana akan bola, aiki yake yi. Ko kun ɗauka mahaukaci ne, ba mahaukaci ba ne. Da ya ci uban duka miƙewa zai tas. Yanzu duniya ta canja fa. Za a iya zuwa ana son a gane wani abu naka, shige da ficenka, sai a jefar maka makoci a kusa da gidanka. Yana nan kullum yana zaune, yana cin tsinke, yana cin kashi, yana taba datti, yana kwana a cikin kwata, yana kaza da sauransu. Ba mahaukaci ba ne ba, wataƙila gatan da yake da shi ya fi naka. Yana da gida babba, yana da motocin hawa, yana da iyali, aiki yake yi. Abin da aka sa shi ya karanta wane, yaushe yake fita, yaushe yake zuwa, me ake anguwan nan, me ake kaza, ku duk ba ku sani ba. A nan gurin yake kwana. Duk wanda zai fara fita yana kallonsa, kuma duk wanda zai ƙarshen zuwa yana kallonsa. In ɓarawo ne ma ya shigo unguwa yana kallonsa, don mahaukaci ne bai zai kula shi ba. Wannan wasu abubuwa ne na leƙen asiri. Su kuma mu a matsayinmu na samari matasa ya kamata mu zama, wato mutum ya zama yaqiz, a farke yake, ba bacci yake yi ba. Gane wannan yana da muhimmanci kwarai-kwarai da gaske. Kulob kulob da ake, nawadi, tajammu'atu shabab fil jami'at, nawadi bi anwa'iha, alhafalat, taron da ake yi, taron biki, taron aure, taron wani abu haka da sauransu, duk akwai manufofi akan yinsu, kuma suna ƙoƙari su ga sun shigar da wata dasisa a ciki. Hatta tafiye-tafiye da ƙungiyoyi da ake shigowa da su ƙasashe da sunan taimakon matasa ko taimakon manoma ko taimakon masu gajiyayyen ƙarfi, masu ƙaramin ƙarfi, ko taimakon mata. Akwai yanzu ƙungiyoyi ma kawai na 'yan mata ne kawai. Ƙungiya ce ta taimakon 'yan mata, za a bata kuɗi ta yi karatu ko ubanta baya so. Wani yaro ya taɓa kira na, matashi ne, ya ji wata lakca da na yi makamanciyar wannan, sai ya kira ya ce, "Malam, abin da fa kake faɗa gaskiya ne." Na ce, "A'a, ai haka yake, ai ba kage ba ne, ai haka, ai duk mai hankali yana ganewa, dolo ko gaja shine bai fahimci wani abubuwan ba." Ya ce, "To ni malam, ni shaida ne, akwai ƙungiyar da nake cikinta, ba na aikin komai, ba abin da muke, amma duk watan duniya ina karɓan kuɗi, neran Najeriya ta fi 200,000. Ana ta tambaya anguwata me aikin da nake yi, ina kwanciya ta kawai wata suke turo mu. Amma ka san me suke mana? Sai su gayyace mu taro wancan jihar, sai a gayyace mu taro wancan jihar, sai a gayyace mu taro wancan jihar, sai a kama mana hotel.
Kuɗin da za a kashe maka a hotel ɗin ya fi miliyan 1 na Najeriya. Sannan kana zaune a cikin taron, kafin ka tashi sai ka ga alert na kuɗi an tura maka 500,000 ta Najeriya, ko miliyan 1 ko miliyan 2. A ce wannan kawai honorarium ne, wani kuɗi ne na girmamawa, na mutuntawa kawai. Ya ce wata rana sai aka ce abin da za a yi yau a wannan taron, za a yi bayani ga mace idan tana so 'yar uwarta mace ta ji yadda ita daɗi ko ba ta yi aure ba, to 'yar uwarta mace za ta iya biya mata buƙatarta. Wannan shine an ɗauko ƙwararru wanda suka iya. Aka ɗauko wani ya zana farjin mace. Wannan yaron yake gaya, ya ce ni a gabana aka yi allo, ya zana farjin mace, ya nuna cewa mace 'yar uwarta in tana so ta sa ta sha'awa, ta taɓa wuri kaza, ta shafa wuri kaza, ga da yadda za ta shafa shi, ga yadda za ta taɓa shi, ga yadda za ta yi kaza, ta yi kaza. Duk wurin sai da aka sa masa suna. Sai aka ce to a dawo ƙirjin mace, ina ne in an taɓa za a tayar mata da sha'awa, kuma yaya ake taɓa shi? Shi ma aka zana, aka yi bayani, aka yi ihu, aka yi tafi. Aka ce to a dawo gadon bayan mace, ina wannan? Wato kun san manufar mace ta ce ba za ta yi aure ba, za ta auri 'yar uwarta mace. To shine kake jin suna kawowa, suna yaɗawa, wai sai an yi auren jinsi a cikinmu, mace ta auri 'yar uwarta mace, saboda an koya mata hanyar da za ta iya biya wa 'yar uwarta mace buƙata ko namiji bai kwanta da ita ba. Sannan kuma daman ba kun haihu kun yi yawa ba? To in dai mace za ta auri mace ta biya mata buƙata, ai kaga ba za su haihu ba. Haka shi ma namiji akwai inda zai iya tada sha'awar ɗan uwansa namiji. Da haka idan namiji ya auri ɗan uwansa namiji, kaga ba maganar tara 'ya'ya. To daman suna so kun yi yawa, ana so a rage ku. An kawo corona, kun ƙi ku mutu. An kawo kaza, kun ƙi ku mutu. An ƙi gyara muku hanyoyi, kun ta haɗari a mota, kun ƙi ku mutu. An kashe asibitocin ku, matan ku suna ta mutuwa idan za su haihu, kun ƙi ku ƙara mutuwa. Hanyoyi 100,000 miliyan da za ku mutu, kun ƙi ku mutu. Ku baƙaƙe ba ku da aiki sai haihuwa, sai tara 'ya'ya. Da haka bari a kawo muku hanyar da za a rage ku. Kar ka rage, kar ka ƙara. Wannan tallan auren jinsi da Turawa suke kawo mana a ƙasashenmu na Afirka, daga cikin manya-manyan manufofi akwai yaƙar addinin Musulunci, a hana yin aure, a halatta zina. Su suka kawo mana condom, kwaroron roba da za ka yi amfani da shi ka sadu da mace ba za ta ɗau ciki ba. Ba abin da ake gudu, abin kunya, in mace ta yi zina za ta ɗau ciki ba? To an baka abin da ba za ta ɗau ciki ba, an baka ƙwayar da in mace ta sha, in namiji 1000 zai sadu da ita ba za ta ɗauki ciki ba. An ce miki zina. Da haka idan kuka yadda da auren jinsi, mace ta auri 'yar uwarta mace, to shikenan al'umma Annabi ta daina yaɗuwa. Ba sai han kun haihu ne ma za ku zo ku ce Allahu akbar, ku kai 'ya'yanku su yadda Qur'ani ba. Idan namiji ya auri dan uwansa namiji, shikenan ba yanda za a yi namiji ya sadu da dan uwansa namiji ya haihu. Ba ruwanka da kama gida da kashe kuɗi, ba ruwanka da cefane, ya tafi kasuwarsa ka tafi. Kawai haɗuwa za ku yi, in ka gama ka ɗan bashi abin da za ka bashi. Ita ma ba sai ta je gidan miji ba, ba sai ta yi kaza ba. Suna nan shaidanun mata a kafafen yada labarai suna dasawa mata aƙida cewa ba sai kun yi aure ba. Shi yasa yanzu din a cikin gidajenmu da garurukanmu suka dasa mana aƙidar neman mata, mata su nemi 'yan uwansu mata. Maɗugo, ka ga mace tana neman 'yar uwarta mace, wani lokacin ta biya ta kuɗi, wani lokacin ta bata kyautar kaya, wani lokacin a mata hanyar aiki, wani lokacin, wani lokacin. Wata ta ce wa 'yar uwarta, aikin banza, kina wahal da kanki, miji yana wulaƙanta ki, namiji dan iska, namiji mara kirki, namiji kaza. To ba sai kin ga dama kin yi auren ba? Me za a yi da aure in ban da wahala a cikinsa? To za ta rinka zuwa tana kwanciya da 'yar uwarta mace, tana biya mata buƙatar da namiji zai biya mata. Har azzakari na namiji an yi na roba da na wutar lantarki da wanda ake amfani da shi da hannu. An yi al'auran mace a ƙasar nan, duk sharrin Turawa ne wannan, amma ba mu farga ba. To suna da hanyoyi da dama na halakar da matasanmu. Dole sai mun yi karatu, mun farka, mun gane.
Kar mu yadda a raba mu da addininmu. Har tarurruka da ake yi na ƙungiyoyi na ɗalibai, wallahi suna da wakilai. Student union suna dasa wakilai a ciki, kuma za a biya musu buƙatar su ba tare da an sani ba, da na maza da na mata. Duk inda kaga kaɗe-kaɗe, gidan kiɗa da gidan rawa, ko wani mawaƙi ko wani makaɗi da yake da followers, yana da mabiya, in dai zai zo ya yi taro a gari, to akwai wata manufa da zai biya musu buƙatar su. Alal aƙalli an lalata tunanin matasa da rawa. Internet wannan kam gidan halaka kenan. YouTube, duk waɗannan tube tube ɗin da Insta Instagram gram gram ɗin nan, akwai abubuwan da ake yi na lalata tunanin yara matasa. Alal aƙalli ko ba komai an ɗauke tunanin yaro gaba ɗaya, rayuwarsa tana kan waya. Ba zai je sallar jam'i ba don yana danna waya. Wannan wayar malam, in ka buɗe ta tun yanzu, kaga muna bayan isha'i, wallahi sai a as-salatu khairun minan nawmi baka gama shiga ka duba abubuwan da zaka duba ba. A Facebook kawai zaka iya yin awa 7. In ka shiga WhatsApp group ɗinka, amsoshin tambayoyi da maganganun mutane da hira da waye da zaka yi chatting, zaka ga yaro gaba ɗaya rayuwarsa akan chatting yake kawai. Kullum idonsa yana kan waya kawai, cas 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 cas. To wannan yaron yaushe zai rufe waya ya haddace Alƙur'ani? Wannan yaron yaushe zai je ya buɗe shago ya sana'a? Wannan yaron yaushe zai je gona ya shuka? Wannan yaron yaushe zai je ya yi aikin gwamnati ya yi kaza? An kashe mai zuciya. Don haka sai suke ƙirƙiro wasu hanyoyi na zamani da za ka iya samun kuɗi ta cikin wannan wayar ba tare da ka wahala ba. Kana kaza, kana danna kaza, kana kaza, kana danna kaza, wai za ka samu kuɗi. Saboda a kashe maka zuciya, a hana ku zuwa gona. Wallahi kar ku ƙara, kar ku rage. Manufofin ba wani abu ba ne. Duk hanyoyin arziki da ku kuke samu na iyaye da kakanni na asali, wanda yake hanyar neman kuɗi ta dahir ta tabbas, to sai tura wannan sai sun raba mu da shi. Yanzu ko wannan harkar da ake ta yi ta danne-dannen nan da ake ta yi a waya, duk akwai manufofinsu a ciki, amma yaranmu ba su gane ba. Ko ba komai an hana ka je kasuwa ka kasa kaya ka zama ɗan kasuwa. An haɗa ka da gaibu, abin da yake cikin waya. Kana magana da Amerika da Ingila, abin nan kana nan balle yara, ko kana Kano, ko kana Abuja, ko kana kaza, ko kana kaza. Da sun ga dama da sun tsinke wayar, shikenan zancen ka ya kare. A sa kai ta tura kuɗi akan gaibu. Ga kuɗinka na haƙiƙa, ka je ka zuba su, ka mai da su lambobi. Ga zahiri kuɗinka amma ka mai da su lambobi, kuma a cinye maka lokaci. Duk mai wannan danne-dannen ba lalle ya je sallar jam'i ba, kuma in ya sallar jam'i ba lalle ya iya yin nafila ba. To wannan ne yaron zai je zauna a makaranta a sashi har da Qur'ani yana yi? To me wannan danne-dannen a waya shine zai je karatun jarrabawa ya ci jarrabawa a lakwal? An gama da shi. Sun yaƙi tunaninmu gaba ɗaya. Yanzu tunaninmu yana kan waya ne kawai. A makabarta waya, in liman yana huɗubar juma'a waya, in an yi mutuwa zaman ta'aziyya danna waya, in ana tafiya a mota ma mutum yana tuka mota yana danna waya, idan ya je masallaci yana jiran liman yana huɗuba zai zo waya, in ya je da wuri kafin liman ya zo ta da sallah waya, a ko ina waya, ana danna waya, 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 waya ana dannawa. Duk wani abu ne da suka shirya shi sama da shekaru 50 da suka wuce, sun rubuta sun ce suna so a rayu haka, kuma hakan ake rayuwa. Yaro zai iya zuwa ya riƙe wayar kuɗi sefa ta miliyan kaza, amma a gidansa ubansa bayi da masarar da zai ci da magariba. Yaro zai riƙe waya mai tsadar da kuɗinta ya fi kuɗin mashin ɗin da ubansa yake hawa. Kai ta waya ta fi kuɗin mota, waya guda ɗaya ta fi kuɗin mota da ake yawo da ita a titi. Akwai wayoyin da kuɗinsu ya fi kuɗin motar da ake hawa. Yaro zai zo bai da aiki a hukuma, bai da shago a kasuwa, bai da gona, bai da kaza, amma yana riƙe wayar naira miliyan kaza. Gaba ɗaya rayuwarsa idan zaka auna, kawai 'yan awannin bacci ne da yake yi na dole in baccin ya kama shi don kada ciwo ya kama shi, amma gaba ɗaya lokacinsa yana cikin wannan wayar.
Afala taqilun? Afala tadhakkarun? Yau ko kabbara ɗaya ba ku yi ba saboda karatun ya shafe ku ne directly. Kuna zare min ido kawai. Dan Allah, haka suka mana ko ba haka suka mana ba? Sun raba mu da asali. Yanzu kaga noma tushen arziki. Duk wanda ya shiga wannan harkar network ɗin ba zai yi noma ba. Zai ce ma, yaushe za ka ɓata lokaci kana noma? Ba zai je ya sayo kaya ya kawo ya kasa ba, ba zai yi sana'ar hannu ba, ba zai rinka yin kujera ba. Duk za su hana mu mu wayi gari sai mu zama bayinsu. Sana'ar da ya kamata mu tsaya mu kula da ita, ba za mu kula da ita ba. Duk muna yawo akan iska, alal hawa. Ku rubuta ku ajiye. Kaɗan ne daga cikin makircin waɗannan mutane don su cinye mana lokaci, su hana mu yin abin da ya kamata mu yi. Da rayuwar ƙin bacci hanya ce da ake halakar da samari. A iya samun wani shago, a iya samun wani wuri, tajamma'atu shabab, kwana suke yi. Wuta ne kawai za a kunna a ita shan shayi kawai, majalisa, dandali. Kuɗi ake samu? A'a. Me ake? Sai a ce kai banza, yau baka je gurin hira ba. Amma me ake yi? Za su zauna su yi ta hira tunda akwai security da aminci. Alhamdulillah, musamman kunan ƙasar Nijar kuna da zaman lafiya. Mukan Najeriya, in ma baka tafi ka kwanta ba, ka ji kararau kararau, dole ka shiga gida yi. To kawai sai dai ka ga samari suna zaman dandali, ba aikin da suke yi illa danne dannen waya da zagin mutane da hirar banza. Waɗannan da suka zauna ba su koma gida ba sai ƙarfe 2n dare ko ƙarfe 3, don Allah za su tashi sallah asubahi? Masu irin wannan tunanin za ka gansu a sahun farko a sallar Juma'a? To sakacin iyali da iyaye shi ma ya taimaka wajen lalata tunanin matasanmu. Duk uban da ya haifi 'ya'ya, ya tara 'ya'ya, bai yadda cewa shi wajibi ne akan sa yi wa 'ya'yansa tarbiyya ba, to an yi asara haihuwa. Duk 'ya'yan nan da kuka ga sun lalace a titi suka zama bala'i wa mutane, suna da iyayensu ai. Wannan shine mihwarul usra kenan. Kasala da rashin kulawa, iyaye haihuwa kawai suke, suna tara 'ya'ya. Mutum ya auri mata ɗaya, ya tara 'ya'ya kaza, ya daɗa ƙara wata mata, ya daɗa tara 'ya'ya. 'Ya'yan kawai yake gadarar tarawa, ya tara mata, ya tara 'ya'ya, amma 'ya'yan da yake tara su ba su da amfani a cikin al'umma, ba su da amfani a cikin addini, ba su da wani abu, kawai su zama sharri a cikin mutane kawai. Baya iya tsawata musu, baya iya ba su shawara, baya iya cewa ku yi ku yi, baya iya cewa ku bari ku bari, baya iya yi. Amma ya iya haihuwa. An tara 'ya'ya, 'ya'yan banza. An kama wannan ya sato mota, wancan an kama shi kuma awaki yake kamawa a cikin 'ya'yansa, wancan kuma ya kware wajen kama agwagin mutane, wancan kuma shago yake fasa da daddare, wancan kuma kullun rayuwarsa a kurkuku yake, in ya fito ma zai koma. Ba wani ɗansa ɗaya da yake zuwa masallacin Juma'a sallah da wuri, ba yi da ɗaɗe malamin Islamiyya, ba yi da ɗaɗe da ya gama digiri ya je makarantar boko, ba yi da ɗaɗe da ya ƙware akan harkar siyasa zai zo ya bada gudunmuwa, bai da ɗan kasuwa. Amma fa alhaji yana da tarin yaya. Yau iyaye sun zuba ido sai dai su yi ta haihuwa, ba sa tarbiya. Mutum ya tara 'ya'ya ba zai iya biya musu kuɗin makarantar da za su je su yi karatu ba. Yanzu har ta shafi 'yan mata. Wata yarinya budurwa ta zo tana ce min, "Malam, ka taimaka mini, duk abin da na bukata a wajen babana baya mini, baya bani sabulun wanka a matsayina na budurwa yarinya matashiya, baya bani omon wanki, baya bani kuɗin hijabi, baya bani kuɗin ɗinkin sallah. Da na yi mai magana sai ce, dan abu kazan ki je gurin samarin ki su baki mana, ke ma bakin girma ba." Yanzu an wayi gari iyaye su suke tallan 'ya'yansu wa samari, cewa ki je wurin samari su baki. Saurayin wannan zamani kuma in ya baki agogo sai ya amfana, in ya baki waya sai ya amfana da ke, in ya baki kuɗin ɗinki ba zai baki a banza ba. Shi wawa ne zai zo ta baki kuɗi baya cin moriyarki? Da haka duk yarinyar da kaga tana mu'amalar kuɗi, ba sana'a take yi ba, ba aure ne da ita ba, tana juya kuɗi, tana riƙe wayoyi masu tsada, tana saka atamfofin da ta ga dama, tana zuwa inda ta ga dama, to ka bincike ta. Duk wanda yake cin abinci ya ga goro a cikin miya, to da walakin.
Kana cikin cin abinci ka ga goro a miya, to akwai wani abu. Lalacewar yanzu iyaye ta kai ga 'yan mata ba za a kula da ita ba. Yarinya ka budurwa baka iya sai mata hoda, baka iya sai mata man shafa. Ita ko yarinya budurwa dole ka sai mata sabon kaya, dole ka sai mata takalmi mai kyau, dole ka sai mata yar jaka da za ta rataya, dole ka sai mata dan kunne, dole ka sai mata hoda, dole ka sai mata gazal, dole ka sai mata dan turaren da za ta gyara jikinta shiga cikin ƙawaye. Dole dole. Buƙatar yarinya budurwa a gida ba daidai yake da buƙatar yaro saurayi matashi ba. In namiji ne ka haife shi ka zubar da shi a kaɗan banza, da kansa ma zai je ya nema. To shi in ya fito ko bai shafa mai ba, ba damuwa, namiji ne yayi. In ya sa silifas ba uban da zai mai magana, ko bai saka agogo ba zai iya rayuwarsa. In ya wanke rigarsa kawai ko guga bai ba, ya mace ta isa ta yi wannan? Ta isa ta fito bata shafa mai ba? Ta isa ta fito ba dan kunne? Ta isa bata samu hijabi kala kala ba tana fita? Ta isa ta rinka yawo da silifas a garinsu ko a cikin balle yara ne? Wallahi ba za ta iya ba. To kenan kaga yaranmu 'yan mata suna da wani wato special buƙata a wajen iyayensu saboda shekarunsu ya kai, yanayi ne, zamani ne ya kawo, dole kai mata. Idan ko yarinya budurwa kana da ita baka mata wannan ba, to ina tabbatar maka kuma za ta je wani guri ta zaɓa ta yi mata, wanda ya mata kuma zai iya taɓa mutuncinta. Da haka na taɓa yin wani wa'azi nake cewa duk wanda yake da yarinya budurwa to ya ware mata wani kuɗi da zai rinka bata na biya mata bukatunta, ya ce karki yadda ki je wajen wani, wuri na zaki zo, ni ne zan miki duk abin da kike so ki zo zan baki in ina da shi. In kana da shi ka bata, in baka da shi ka bata haƙuri. Amma in dai za ta rinka shiga cikin ƙawayenta, ta ga suna canja atamfa ita bata da shi, ta ga suna sa agogo mai tsada bata da shi, suna riƙe waya mai tsada ita bata da shi, suna kaza ita bata da shi, to za a koya mata hanyar da za ta je a bata. Yaro ɗaya zai iya biya mata wannan bukatun gaba ɗaya, amma ya sati yana lalata ta. Kana can kana kwance a gadonka kana munshari. Abubuwan suna da yawa da nake so na faɗa, kuma lokacin bayi da yawa wallahi. Sai mu haƙura a nan mu dakata. Amma ban kai gaba inda nake so na tsaya ba, ban kai ba. To amma dai lokaci ya riga ya yi ai, sai dai mu ɗan dakata saboda akwai sauran malamai, akwai jawabai. Ina fatan dai kun gane abin da nake nufi. To abu na ƙarshe da zan tsaya kan shi, ya ku samari matasa na ƙasar Nijar, yanzu dai kowa ya gane me Nijar ko? Ko ba ka bane? To kowane matashi ɗan Nijar ya ji cewa shi ɗan Nijar ne, kuma ya yi ala ya bugi ƙirji ya ce shi ɗan Nijar ne, kuma yana son Nijar, kuma zai taimaki Nijar, zai kare Nijar. Idan yaƙi yana so ya ci kafa sai ka shirya gida. Duk lokacin da ɓarayi suka dame ka suna tsalci, ya kamata ka ƙara tsawon katangarka, kuma ya kamata ka tsaya da makami ka jira duk wanda ya hauro ka yi mai ka make ƙafarsa, saboda ya shigo maka gidanka zai maka ta'addanci. Duk wanda ya zo kana da motarka da kake hawa ko kana da matarka ya ce zai ƙwace maka ita, ya kamata ka ƙyale shi? Ka yi duk hanyar da za ka yi ka hana shi kada ya ƙwace maka. A'a, za ka yi dabara ne ka ɓoye? A'a, za ka yi masa fada ne ka ce kar ya yi? A'a, za ka tanadi ƙarfi ne da in ya zo ba za ka bar shi ya kwata ba? To ya rage gare ka. Duk wanda yake da dukiya yake da arziki ba sai ya kula da dukiyarsa ba. Yanzu akwai hankali mutum ya tara taron raƙuma miliyan 1 ya zuba su a daji ya tafi baya kula da su? Akwai hankali a ce mutum yana da rijiya ta mai kawai shi kenan ya bari wasu ne za su zo suna ɗiban man suna sha, shi kuma yana ce yana ha ya buɗe baki? Yanzu daidai ne alhaji ka buɗe ƙaton sto ka tara kayan taliya da madara da tumatir da komai da komai, shikenan sai ka bari wani ya zo ya karɓe maka? To kaga akwai buƙatar kai ilimin da zaka kare dukiyarka, kuma ka samu ƙarfin da zaka iya kare dukiyarka. Duk wanda ya tara kuɗi dole ya nemi ya zai yi gadin kuɗin shi. To kuma duk inda yake yau akwai arziki, to warwasan arzikin na ake. Yanda ka san rayuwar dabbobi a daji, wasu ƙasashen haka suka mai da ƙananan ƙasashe masu tasowa. Duk inda zaki yake a cikin daji, in ya ga ƙaramar dabba cinye ta yake.
Duk inda damisa yake a daji, kaga damisa yana da ƙarfi saboda su ne manyan daji. Zaki su ne manyan daji. Akwai fim ɗin da na gani, zaki dan renin hankali, ka duba girman giwa gau gau, amma sai ga zaki wai yana bin giwa saboda yana gadaran yana da ƙarfi, saboda ana faɗa a duniya cewa shi mai ƙarfi ne. To haka manya-manyan ƙasashe suke na duniya. In suka samu ƙasar da take mai rauni, za su yi iya ƙoƙarin da za su yi su ci abin da za su ci. Kai kuma ya rage gare ka, ka zama farisa, dabbar da aka farauce ta. Wannan kukan kurciya ma jawabi ne nake yi. Ka nutsu, ka san waye kai. Babu ku ba raba kai. Ya ku al'ummar mutanen Nijar, ku haɗa kanku kawai, ku ɗaya ne. Ba magana ƙabilanci a yanzu a halin da kuke ciki, kar ku yi. Wallahi inni lakum nasihun amin. In kuka riƙe harkar ƙabilanci, to ta ciki za a zo a raba kanku, a sa ku yi ta faɗa da juna da ƙiyayya. Da haka kar ku yadda ku yawaici, kawai duk ɗan Nijar ɗan Nijar ne. Duk wanda Allah ya bashi mulki, duk wanda Allah ya sa yake riƙe da ƙasa, kawai ɗan uwanku ne. Ku yanzu so kike ku haɗa kanku, ku kuɓuta tukunna. In kun ci kun ƙoshi, hankali ya kwanta, arziki ya yaɗu, to ai wata magana. Amma duk wanda zai kawo muku wata magana makamanciyar wannan, wallahi baya son ku. Ku kula da abin da ya shafi harkar addini. Kar ku bari a sa muku faɗa da gaba da ƙiyayya a cikin addini, saboda shi maƙiyi da kuke gani, duk hanyar da zai yi ya sa muku ƙiyayya da gaba, ku yi faɗa da junanku, to sai ya samu damar shigowa. Ina ce sai ni da kai muna faɗa ne, wannan zai zo ya ce zai raba ko? To wani yana so ya rabiya, ta dalilin rabiyan sai ya shaje aljihunka. Tunda kuna da abin da kuke da shi, wannan mai kuɗi ne, wannan mai kuɗi ne, sai a haɗa su faɗa. Sai wani ya zo ya ce ni rabiya zan yi, sai ya shigo ya dalilin ya raba ku, sai ya caje ka, ya caje ka, shikenan. Da haka sai ka kula, kar ku yi faɗa, kar ku raba kanku, ku zama tsuntsiya maɗaurinki ɗaya. Sannan ku ba da cikakken haɗin kai wa shugabanninku da jagororinku. Yanzu suka fara, kuma sun yi mukhatara, sun bayar da rayuwarsu fa suka shiga wannan faɗa, faɗan da ya fi ƙarfinsu wallahi. Allah ne kawai ya yi musu shi. Dole mu yi musu addu'a, Allah ya ƙara kama musu. Sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, amma sun faɗa sun ce ƙoƙarin su nan ba nasu ba ne, na Allah ne. Sojan Nijar ya faɗa, ya ce kakinsa ba shi ya bashi ba, bindigarsa ba ita ta bashi ba, Allah ne ya bashi da addu'ar talakawa da mutanen ƙasa. Da haka yanzu abin da ke kanku shine ku yi ta addu'a, ku yi ta roƙon Allah, Allah ya kama musu, Allah ya riƙe hannunsu, ku yi ta haƙuri da su, da daɗi ko ba daɗi. Kuma dole ne ƙasa ta shiga cikin ɗan matsi da ƙunci, tunda yanzu ne ake so a farka. Duk lokacin da ake wanke riga kan ai rigar sai ta yi haƙuri ko? Riga idan ka sa ta cikin omo ba haka kake mata ba, kana ta dirza ta, kana ta dirza ta, tana jin zafi, amma in ka gama ka shanya ta ba haske za ta yi ba? A'a, to yaya za ku ce ba za ku sha wahala ba? Dole ku sha wahala ai. Amma wannan wahalar ita tafi muku daɗi akan wahalar shekara 10 da ta wuce. Yanzu kuna da cikakken mulki akan fetur ɗinku, ku saya ku sayarwa wata ƙasa, ku sha ku ƙoshi ku ba wata ƙasa. Yanzu kuna da cikakken mulki akan duk arzikin da za a fitar a cikin ƙasar ku. Yanzu kuna da iko, ba wanda ya shigo ƙasar ku sai kun yarda, sai kun amince. In ba ku haɗa kai ba, ba za ku yi nasara a cikin tafiyar ku ba, wanda kuma ba ma son haka. Da haka lalle a yi nasara. Malaman addini, ku dage da wa'azi, a haɗa kan mutane, a zauna lafiya. Kuma duk lokacin da kuka samu daman addu'a, ku ɗaga hannu ku yi addu'a, ku ce: "Ya Allah, ka taimaki ƙasarmu, Allah ka agaza wa ƙasarmu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kwantar da makirci mai makirci, duk sharri mai sharri Allah kar ka bashi nasara." Hadihi wasiyati ilaikum, wannan ita ce wasiyata zuwa gare ku. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya kare dukkan fitintinu, Allah ya taimaki musulunci da musulmai, kuma Allah ya sa wannan daula jamhuriya ta ƙasar Nijar ya zama dandali ce ta addinin musulunci. Allah ya taimake ku, ya muku agaji, kuma mu ma ya taimake mu da sauran ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya.
Ƙasa ta Najeriya da na fito daga cikinta, ina neman addu'a gare ku. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya mu. Allah ya kwantar mana da hankali, ya raba mu da sharrin masu sharri da makircin masu makirci.